A ƙarshen watan nan ne na Yuli wa'adin da hukumomin da'irar birnin Maraɗi suka baiwa 'yan kasuwar Kadiro ya zo ƙarshe. Hakan ya sa muka zagaya domin jin irin halin da 'yan kasuwar suke ciki game da ƙarshen wa'adin. Ga abin da suke cewa.
A taƙaice ba mu motsa ba, babu wani mutum guda da ya tashi tukuna daga Kadiro, sai dai wasu sun fara rage kaya, masu kaya da yawa suna da wasu gidaje da yawa sun fara ragewa don sabida wato ko da tashin yakan kama. Abin da ya sa kuwa har yanzu ba mu tashi ba, abubuwa guda biyu ne. Abu na farko, ko kuma in ce guda uku. Abu na farko, abin da muka hiso Kadiro a maida ta kaman kasuwar katako ta Yamai. Mu ci gaba da kasuwancinmu domin kowa sani Maraɗi, in dai banda addinin Musulunci, to ba mu da wani abu da ya kai mana kamar kasuwanci. Wato akwai masu gonaki, su ne ke neman haƙƙinsu, shine asalin tashi Kadiro. To asalin masu gonaki, kiran da muke yi, gwamnati ta biya su, sai a bar masu sana'a hannu da masu kasuwanci su ci gaba da kasuwancin su Kadiro. To idan bai samu ba, ta kama dole dai sai mun tashi. To nan kuma muna neman abu biyu. Na farko shine a ba mu wurin da za mu komawa. Abu na biyu sannan kuma Kadiro, idan aka auna ko kuma ma an auna ake cewa, to a saida mu 'yan Kadiro. Shikenan, mu ma 'yan Kadiro 'yan ƙasa ne, mu muka yi kowa haƙƙi wurin. Akwai mai shekara 40 Kadiro, akwai mai 30, akwai mai 17, akwai mai 10.
Haka dai ya sa waɗansu su tuni suka fara rage kayayyakinsu daga inda suke.
Mu magana tashi wurin wanda ba tun da ba wurin mu ba ne, ba dole mu tashi ba. Amma meri da za ta tada mu sai a tausaya mu, a ce kun ga wuri nan, amma kuɗi za ku ba da a auna a ba. Muna dai ɗan kangama kaya in sun ƙara mun daidai, saboda ka san ko haya kake. In aka mai gida ce zai tada ka, doka ce baka wata. Muna ɗan fara tattara 'yan kayan namu. Ka gane, muna neman mu tanadi wani wuri. In tashin ya tabbata mu tashi, in kuma an mamu alfarma shi ke sai mu yi ma Allah godiya, mu yi godiya ga hukuma. Ka gane? To shi ne, amma mu yanzu ni na fara tattara kaya. Amma hukuma ba ya kamata a ce ta ba mu wani wuri. Tunda talakawa ne mu, ƙarƙashin su neman abinci ne mu ci da iyali. Yanzu in kai in yi wa da kudala yadda zan yi samu.
Kasuwar ta Kadiro dai ta haɗa fannoni daban-daban na 'yan kasuwa, daga ciki har da 'yan kayan gona da ke cewa.
Mu inda da muke so muna neman alfarma bisa ga yadda an ka tsara, tunda yanzu lokacin damuna ne. Yanzu shi an ka tashi kamar inda za a kai kayan ƙarshen ta, wani wurin za a kai kayan tana yawa akwai haci ciki ba a sassabe ba, kuma tana yawa ga wannan haƙƙi sakaran gari. Muna neman alfarma a bar mu har wani lokacin kenan in an ka ɗauki ruwa 'yan kaka ta yi kenan, shirin da ya kamata mu yi da magana tashi, tunda maya sun ce a tashi, kai yaro aka ga ina kai ina cewa baka tashi.
A yanzu dai 'yan kasuwar sun kai bukatunsu zuwa ga Mai Martaba Sultan Ahmad Dan Baskori, Sarkin Katsinan Maraɗi, da kuma gwamnan jihar ta Maraɗi domin su shiga tsakaninsu da hukumomin da'irar don neman ƙarin wa'adi.